Kul na ji ko na gani kin yi rashin ɗa'a ga mijinki, ki bi shi sau da ƙafa, shi ne kaɗai abin da zan roƙa a wurinki, kin gane? Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya faru. Tafawa Ɓalewa Local Government. Bayan shigowar malam, mai ɗakinsa ta sanar da shi cewa maras lafiyar ta warke. Sai da suka ci abincin dare ya aika kiransu gaba ɗayansu don jin bayani daga gare shi. Bayan sun zo, Malam Sufi ya yi gyaran murya ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina so na miƙa godiyata ga Ubangiji. Kar ku manta muna a Babban Gida kashi na 57. Sai mu ci gaba. Tabbas godiya ta tabbata ga Allah mai rayawa da kashewa, mai juya al'amuran duniya, Ubangijin da ya halicci cuta ya kuma tanadar da maganinta. Tsira da aminci su tabbata ga manzon tsira, shugabanmu kuma jagoranmu, cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam tare da iyalansa, sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar ƙarshe. Ina mai farin cikin samun lafiyar wannan baiwar Allah. Goggo Balki, Ubangiji ya biya ki. Tabbas samun mutane irin ku masu zuciyar tausayawa abu ne mai wahala. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna son jin takaitaccen tarihinki baiwar Allah don mu samu mu mayar da ke ga ahalinki." Gabanta ne ya ba da sautin dim, amma sai ta ce, "Sunana Madina, ina da ɗiya ɗaya ƙwal a duniyar nan, Zara, muna zaune ne a garin Bauchi." "Masha Allah," Malam ya faɗa. "Madina sannu, za ki iya tuna unguwar da kike ai?" Kai ta gyaɗa masa, ya yi murmushi. "Masha Allah, kamar yadda kika ga wannan, wato Goggo Balki," ya nuna Inna da yatsa. "Ita ce ta tsince ki kwance a hanyarta na dawowa daga gaida wata aminiyarta ta yarinta tare da jikokinta a wani kango. Har sun wuce ta sa jikokinta gaba su koma baya su ga kamar mutum ta gani. Ai kuwa ta tarar da ke kwance alamar baki san inda kike ba ma. Da yake mutumiyar kirki ce kuma zuciyarta akwai hasken imani, haka ta sa jikokinta suka nemo mai a daidaita sahu, ita kuma ta tsaya tare da ke. Nan ta kai ki gidanta, tana baki magungunan gargajiya, sai dai babu wani ci gaba. Baki taɓa yin magana ba tsawon lokacin, sai dai a tayar a kwantar, abinci kuwa iya kunu kike iya sha. Duk waɗannan ɗawainiyar ita da ‘yan mata biyun nan suka yi. Watannin baya Goggo ta min magana game da ke, da yake nima ina da sabgogi sai na manta. Yau sati guda kenan da kawo ki nan, ana ta fama da kan matsalar, sai yau ɗin Allah ya kawo ƙarshenta. Alhamdulillah." Shiru ya jin Madina na kuka, Inna kuma sai lallashinta take, kanta gode wa Allah ba kuka ya kamata ta yi ba. Sai da kukan ya tsagaita, malam ya ci gaba da magana. "Hakikanin gaskiya na ji daɗi sosai, ba kuka zaki ba Madina, godiya zaki yi wa Ubangiji da ya sa kina da sauran rayuwa a matsayin mai hankali, domin kuwa da a ce ba a nema miki magani ba, babu shakka a haka zaki dawwama. Sai dai buwayar Allah gagara misali ce. Abokiyar zamanki ita ta aikata miki hakan, shi ne aka haɗa ki da wani shaiɗani wanda ya juyar da tunaninki, ya mayar da ke maras amfani. Amma tun da kin dawo daidai, ina roƙon wata alfarma a gare ki. Ko da kin koma can gidanki, ki bar ta da halinta, kada ki ce za ki ɗau mataki." Cikin muryar kuka da al'ajabi mama ta ce, "Ai ko baka nemi alfarman nan ba malam, ba zan yi magana ba, ni ma zan koma ne ga ahalina saboda." Nan ta kwashe tarihin rayuwarta tas ta sanar da su, Inna kam har da kukanta tana share hanci, sai Allah wadai take da kawu da baba amarya. Nan malam ya ɗaura da nasiha wa mama kan guduwa da ta yi ta bar ahalinta ba tare da ta ƙara waiwayar su ba. Inna ma ta yi tata, kafin a tsayar da sai mama ta murmure tukun su je a mayar da ita. Don Inna cewa ta yi tare da ita za su tafi in lokacin ya yi, daga haka suka koma cikin gida. Friday, Abacha Estate Mosque. A yau Juma'a, dubban mutane suka shaida auren Aliyu Umar Abacha da kuma amaryarsa Mabaruka Abubakar Abacha a kan sadaki 500,000. Alhaji Babba shi ne ya biya kuɗin a matsayinsa na waliyin ango, yayin da Papa ya amsa matsayinsa na waliyin amarya. Allah ya ba da zaman lafiya. Fuskar kowanne ɗaya daga cikin ahalin ɗauke da hasken farin ciki, musamman Alhaji Baba da kuma 'ya'yansa. Ta can gefe ango ne zaune kansa ƙasa, kwas ya ma kasa tashi saboda yadda jikinsa ya yi mugun sanyi. Prince Bello ne da Yaya Khalil suka yo kansa fuskar su sake, ganin kamar bai san da zuwansu ba, ya sa Yaya Khalil ya ɗan zungure shi. A ɗan rikice ya ɗago. Ganin yadda suka ɗan tsoratar da shi, ya sa ya banka musu harara. "Ango, ka sha ƙamshi," Prince ya faɗa yana miƙa masa hannu.
A zahiri ba za ka taɓa fahimtar wane yanayi Yaya Sadauki yake ciki ba, kasancewar fuskarsa ba ta bayyana hakan ba. But deep down wani irin tsoro ne ya shige shi lokaci ɗaya, daidai lokacin da auren ya gama ɗauruwa. Murmushin da ya yafa a fuskarsa ya sa Yaya Khalil jin sanyi cikin ransa. Ya man, mu je waje, friends namu na waje sai neman ka suke. Babu yadda ya iya ya miƙe. A tare suka taho suna ta yi masa shaƙiyanci, shi bai ma san suna yi ba, kusa hankalinsa baya wurin. Sosai aka shiga gaisawa suna masa fatan alheri da addu'ar zaman lafiya. Tukun aka fara wucewa for reception da za a yi a makeken hall na estate ɗin. Amarya kuwa, gabanta ne ke tsananta bugu tun da gari ya fara wayewa. Haka ta fara safiyarta jikinta sukuku babu wani ƙarfi. Zaune suke ita da friends ɗinta, Rauda da Ma'isha, sai kuma Anti Na'ima da ta kasa ta tsare amaryar, tana counseling nata, musamman da ta sanar da ita komai. Ta tausaya mata ƙwarai, kuma ta ƙudiri kafin su koma Egypt za ta taimaka mata har su daidaita da mijinta. Ita ta shirya amaryar cikin wani expensive lace da ya sha ɗinki. Kana doso ɗakin ƙamshin amarya zai tabbatar maka da wanzuwarta. Sosai ta yi kyau abunta, sai dai kuma deep down her heart is beating faster. Tsoro da fargaba sun cike zuciyarta. Ina mai mika godiya ta musamman a gare ku, viewers ɗina masu yi min liking da masu yi min sharing da kuma masu yi min comment a koda yaushe. Na gode, na gode. Sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Anti Na'ima da kuma su Ma'isha suka sa ta gaba da surutu, hakan ya sa ta ware. Sallamar mahaifinta da ta jiyo tare da wasu mazan ya sa gabanta bugawa. Wannan fargaba da ta zama jiki na kowace amarya. Humaira ce ta shigo fuska ɗaure, ta ce, "Anti Mabaruka, su Alhaji na jiranki a falo." "Ban gane ba," ta tambaya, kamar ba za ta amsa mata ba, amma tunawa da mai faruwa ta faru, ya sa ta ce, "Ki fita ki ji mana." Daga haka ta wuce nata bedroom ɗin, ta saki kukan baƙin cikin rasa nagartaccen miji irin Yaya Sadauki. Hijabi ta saka tana mai barin iya idanuwanta waje har ta isa falon. Tsugunnawa ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Alhaji Uthman ne ya fara buɗe zaman da addu'a, sannan ya ɗaura da nasiha ga amaryar. Tuni kukan da take haɗiyewa ya kufce mata. Sosai ya yi mata nasiha, daga ƙarshe ya damƙa mata sadakinta a hannunta. Alhaji Baba ya ɗaura da faɗin, "Ki shiru haka nan. Duk wani abu da ya kamata a faɗa, babanku ya faɗa. A matsayina na mahaifinki kuma babu abun da zan ce illa iyaka ki kasance mace mai haƙuri a gidan aurenki, tun da dama ibada ce ta kai ki. Kul na ji ko na gani kin yi rashin ɗa'a ga mijinki, ki bi shi sau da ƙafa, shi ne kaɗai abun da zan roƙa a wurinki, kin gane?" Kai ta gyaɗa, ta ci gaba da kukanta. Bayan su Alhaji Baba sun fita, Anti Na'ima ta zo ta ɗaga ta suka shiga ciki. Wanka ta sa ta gaba ta yi bayan ruwan ƙamshin da ta haɗa mata a toilet. Bayan ta fito ma, wasu turarurruka ta ƙara bata ta shafe jikinta da su, sannan ta ɗaura wani mai masifar ƙamshi. Atamfa ta fitar mata ta saka, su Rauda sai yaba kyau suke suna santi. Ita dai amarya zuciyarta ke wani irin bugu kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Bayan ta saka aka ɗaura mata alkyabba a kai, sai ta fito kamar wata gimbiya. Kai tsaye ɗakin Hajiya Babba suka nufa, nan iyaye mata ma suka mata nasiha. Hajiya Babba dai addu'a kawai take mata cikin ranta, kan Allah ya ba su zaman lafiya. Daga nan suka wuce part ɗin Hajjati bisa umarnin Alhaji Baba. Daga nan kuma za a wuce da ita ɗakin mijinta. A can part ɗin Hajjati ma ta sha nasiha sosai. Anti Madina dai da ido ta bi ƙawar tata. Ƙasar ranta tana mata addu'ar Allah ya daidaita tsakaninta da mijinta su yi rayuwa mai inganci. Daga nan kuma Papa ya sa ta a mota, bai tsaya da ita ko'ina ba sai gidan mijinta, wanda dadinsa ya masa kyautarsa. Masha Allah. Nan ya ƙara jan kunninta kafin ya fito. Yana tafiya sai ga su Anti Na'ima, Rauda, Ma'isha, Anti Madina sun iso. Aure dai ya riga ya ɗauru. Masu farin ciki suna yi, ‘yan baƙin ciki ma ana nan ana ƙulla ya za a yi a warware aure. Sai dai ta Allah ba tasu ba, abin da Ubangiji ya tsara babu mai iya ja da shi. Zara kuwa, sosai wannan biki ya mata daɗi, ko ba komai ta ƙara sanin wasu ahalinta, kuma alaƙa mai kyau ta ƙullu tsakaninsu, musamman Anti Madina. Tunda aka ce mai sunan mama ce ta ji tana ƙaunarta ita da yaronta Amir. Yaya Haidar ma sosai ya nuna kulawarsa gare ta, har yake cewa in sun gama WAEC and NECO za ta zo musu hutu, don tuni sabo ya shiga tsakaninta da su. Anti Salma matarsa ma babu laifi, tana da kirki. Ga kyakkyawar bebinsu mai shekaru 4, Nihal. Yarinyar ba dai shiga rai ba, shi yasa Zara ta tattare su ita da Amir da Baby Aryan. Tun suna Sirin na mita har suka gaji, sosai yaran suka ɗebe mata kewa.
Ɓangaren Mamma kuwa, yanzu ne labarin zai ƙara ɗaukar zafi. Ku yi subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.